ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
A wannan farfajiya don gabatar da wannan maulidi na jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, wanda maulanmu ake jagorantarsa.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
بسم الله الرحمن الرحيم. لب التصوف والحقيقة. الحمد لله والسلام على رسول الله. من خلال تأمل لآيات ثانية من سورة الجمعة، من سورة الجمعة: هو الذي بعث في أميين رسولا منهم يتلو عليه آية ويزكيه ويعلم الكتاب والحكمة وإن كان من قبل لفي ضلال مبين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina godiya ga Allah da ya zaɓe ni a wannan rana mai albarka, duk da manyan shugabanni da manyan mutane waɗanda suke a wannan guri. Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya zaɓe ni bana na kasance babban baƙo a wannan katafaren taro mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina taya mu murna da ganin wannan lokaci mai albarka, wanda muke ganin tabbacin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake gaya mana cewa: "Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, alladhina amanu wa kanu yattaqun, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, la tabdila li kalimatillah, dhalika huwa al-fawz al-azim." Ina so ne amfani da wannan dama na mana tambihi akan matsaloli wanda suka shafi al'ummar musulmi, ba wai a nan ƙasar ba kawai. Misalin ƙasar Falasɗin, ƙasar Falasɗinu, wannan lamari ne wanda yana damun dukkanin musulmi a duniya. Inda duk musulmi yake, idan wulakanci ya tadda musulmi dan uwansa, zai dinga ji cewa shi ake yi wa. Saboda haka abin nan da ake yi wa Falasɗinawa, kisan kuma, kisan rashin imani, kisan rashin tausayi, wanda ake musu ba dare ba rana, a kashe yara, a kashe manya, a kashe tsofaffi, a kashe mata, a ruso da gidaje su faɗo akan waɗanda suke kansu a cikin lokaci ɗaya su mutu. Wannan yana damun dukkanin musulman duniya. Kiyaye jinin al'umma, da yawa muna jin abin da ke faruwa a wasu sassa na ƙasar nan. A jihar Zamfara muna tare da sarkin Kiyawa yanzu, tun ana abin cikin ƙauyuka ta kai ga cewa a cikin Ƙauran Namoda ana zuwa ana zara mutane har cikin gidajensu, ana neman fansa da su, a kashe na kashewa, a nemi fansa akan na neman fansa. Jinin musulmi bai kuɓuta a wannan jiha ba, da sauran gurare da ake waɗannan abubuwa. Ina tunatar da shugaban ƙasar Najeriya tare da dukkanin gwamnonin ƙasar nan su sani cewa dukkanin jinin da ya zuba a ƙasar nan, ko kuma wato jikkata da aka yi a ƙasar nan, akwai ran da Allah zai tambaye su da su da shi, kuma sai su tanaji amsan da za su ba shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai martaba Sarkin Kano ya yi murna da zagayowar wannan rana wadda ake bikin wannan maulidi na Ƙudubul Aqdab Sheikh Abdulkadir Jilani na karo 73. Wannan maukibi ba bakon abu ba ne mu a wajenmu. Masarautar Kano tana cikin tsundum wanda aka fara, wanda mafi yawanmu tun muna yan ƙananan yara Duka da mu ake halarta.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na zo in wakilci mai alfarma Sarkin Musulmi a bisa wannan taro. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ce da in isar da gaisuwarsa da jinjina ga Maulana Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara bisa ƙoƙari da yake na haɗa jama'a da wayar da jama'a akan abin da shafi addini, musamman a wannan yanki da wannan wuri na Darul Qadiriyya.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa ƙasarmu zaman lafiya. Irin wannan abu ake so, musulmai su taru. In aka taru haka, akwai manyan bayin Allah a ciki wayanda albarkacinsu Allah zai sauka mana da alheri, zai yaye mana dukkan bala'i, musamman tuna waliyai bayin Allah. Wannan taro da aka yi don a tuna da maulanmu Sheikh Abdulkadir Zailani, Allah ya sauka mana da albarkan shi, Allah ya kawo mana alheri a cikin ƙasarmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban Majalisar Dattawa na ƙasa, ya yi alkawarin zai gina wa jami'a, wato da wannan gida yake ginawa ko ake kafawa, wacce wannan jami'a ce ta Musulunci, jami'a ce ta Ƙur'ani, jami'a ce ta yada da yayata manufofi na addinin Islama. Ya gina masa administrative block, ya gina ofisoshi a karo na farko. A karo na biyu ya gina ɗakunan karatu. Sannan abin da ya alkawari yanzu zai cika kuma zai yi insha Allahu shine a yi manyan ɗakunan taro na jami'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu ikon halartar wannan taro mai albarka. Mai girma gwamnan jihar Jigawa ya so ya zo da kansa, amma saboda wani aiki wanda ya sha gabansa ya turo ni domin na wakilce shi. Na farko, yana yin fatan alkhairi ga wannan taro da ake yi, kuma mai girma Sheikh Karibullah masoyi ne na jihar mu ta Jigawa. Mutum ne wanda kullum duk abin da ya shafi jihar Jigawa yana shiga ciki. Don haka mai girma gwamna ya so a ce da kansa ya zo wannan taro, saboda yadda shi kansa halifa yake girmama wannan jiha tamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, nake gabatar da saƙo na fatan alkhairi da godiya ga ɗaukacin Muhammadawa na wannan jiha tamu da tarayyar Najeriya, musamman shugabanci ƙarƙashin Khalifa Dr. Karibullahi Sheikh Nasiru Kabara. Wata siyasa ta shigo tsakanin al'ummar musulmi. In ka buɗe shafuka na yanar gizo, shafukan da aka buɗe don sada zumunci, in kana ganin abubuwa daga ɓangarori daban-daban na al'ummar musulmi, musamman a nan arewacin Najeriya, abin yana da tada hankali matuƙa. Kaga yaro ya ɗauki Wayarsa ya yi rubutu akan mutumin da shi bai ma kai matsayin almajirin almajirinsa ba. Yana maganganu, yana kuntuma ashar kai tsaye. Kuma a wannan ba wani malami da ya tsira, ba wani shekaru da suka tsira, ba a kallon komai. Wannan yana nuna irin tantirancin da ya shigo cikin zarafin. Kuma wajibinmu ne, Kadiriya muke, Tijaniya muke, 'yan Izala ne mu, Ahalul Sunna, kowanne abu kake yi, dukkaninmu mun san baya daga tarbiyya Islamiyya irin abin da muke gani a shafukan nan na yanar gizo. Kuma bayan da za mu ce ba abin da za mu iya, akwai abin da za mu iya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, na tsaya nan a wakilin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Dakta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, jagaba na Najeriya kuma shugaban Najeriya GCFR. Ni kuma a madadina na minista mai Minister of State na gidaje da raya birane, ina yi wa kowa barka da zuwa da fatan alheri. To, ni a matsayin wakili, jawabinsa a Turanci ya bayar, kuma zan karanta a guje a Turance. Amma kafin bai wannan bayani, akwai wani abu da na yi tunani, ban sani ba, ashe wato alheri ne, kuma ina so faɗa musamman ga matasa wanda suke tasowa: duk abin da za su yi, to su sa niyya a zuciyarsu cewa za mu iya, kuma Allah zai taimake su. A 1974, yau shekara 40 da wajen tara, da ni aka zo wannan maukibi, kuma shine shigowa ta ta farko jihar a birnin Kano. Kuma kamar yadda suka faɗa, wanda suka faɗa, ba wani kaja ba ce, mota ce gwangware. Kuma da muka shigo a tashar Jakara muka sauka, daga Jakara har zuwa gidan Maulana da kafa muka tafi. Daga nan kuma washe gari muka taho nan Waliyai domin jaddada wannan taro da ake yi. Kuma ina daɗa jaddada godiya ta ga Allah Subhanahu wata'ala da na samu wannan dama na tara kuɗi na, ban jira wani ya bani ba. Na yi ciyawa, na yi kara, na yi duk abin da zan yi, sai da ruwa, duk abin da zan yi don tara wa'annan kuɗi na yi, don ni ma ya zamanto abokaina da suke iya samun zuwa, ni ma na zo ba a yi mun gori ba. Saboda haka ina kira ga matasa, don Allah a daina dogaro da wani wanda ake tunanin yau ya zama wani abu. Abu tarihi a gaya aka yi zama wannan abu. Kuma ku tashi tsaye, a tashi, taimakekeniya tana da muhimmanci.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.